والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
ومن تواضعه صلى الله عليه وسلم أنه ما آب ذواقا قط.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga tawali'un manzon Allah, yana daga kaskantar da kai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, bai taba kyamatar wani abinci na ɗanɗanawa ba. Duk wani abinci da za a yi, Annabi bai taɓa kyamatarsa ba. Ko yaya ka kawo masa abincin zai ci. A matsayinsa baya zaɓa abinci sai iri kaza nau'i kaza zai ci. Ko ya abincin yake sai ya karɓa ya ci.
ولا آب طعاما قط.
Annabi sallama bai taɓa kyamatar wani abinci kowane iri ba ne ba. Wancan zawaƙan abin da ake ɗanɗanawa, da awon kuma abin da ake ci a matsayin abinci, to Annabi bai taɓa kyamatar su ba.
إن اشتهاه أكله.
In yana buƙata zai ci.
وإلا تركه.
Idan baya buƙata zai ƙyale abincin kawai. Yawwa, in yana ci yana sha'awa zai ci, in baya ci ko ba zai ci ba, ba zai ci ba ko ba zai kyamaci abin ba. Kaga an zo mutanen garinsa suna cin, ana cin damo, sai ya ce shi ba zai ci ba. To me isa ba kyau ne? Sai sha'awa ni ban ga mutane na suna ci ba, haka ni ba zan hana ku ku ci ba, amma dai ni ba na ci. Kamar kai yanzu ka ci kwado, eh, dabbar ruwa ce ko, amma ka ana ci, sai ga da dan wahala dai kafin ka samu wanda zai ce zai ci kwaɗon ko. Yawwa, amma ai halal ne a ci shi, halal ne, ba li abu dabbar ruwa ce, a iya cin sa, ko ragon ruwa ko abu nan ɗin ruwa, ko ma dai menene dai na ruwa a iya cin sa. Eh, ko da mutum ne ɗan ruwa, ya yi siffan mutum ko wani abu, in dai a ruwa ke rayuwa to ya halatta a ci. To amma kuma kai ba ka cin ba ko? Eh, kai ba ka cin ba.
رواه الشيخان.
Buhari da Muslim suka fitar da wannan hadisin.
هذا إن كان الطعام مباحا.
Wannan fa ana maganar in abincin da aka kawo Annabi halal ne, ba wai kowane abinci ba, a'a sai wanda yake halal din, kamar da wannan ai halal ne, an gasa an kawo, kace ni ba na ci, to ba kyau ne, ci a mun ga mutane na suna ci ba.
أما الحرام
Kana yu'ibuhu, amma duk abin da yake haramun ne Annabi yana aibata shi, yana zargin abin, kuma yana hani daga kada a ci wannan abu.
ويذمه وينهى عنه. ومن تواضعه عليه الصلاة والسلام
Yana daga kaskantar da kan Annabi sallallahu alaihi wasallama
أنه لم يكن له بواب.
ba shi da ɗan tsaron ƙofa, ma'ana ba shi da mai gadi a gidansa, saboda tawalu irin nasa bai taba ajiye mai tsaron ƙofa ko mai gadinsa ba. Kai ko ta yan miliyan 1 kana ita ko mu je ga kana hura hanci kada zuwa shigo maka, ya kamata ajiye wani riƙa kula maka da kanka. Ina, bai taba ba ajiye wani ƙofa.
وما خير صلى الله عليه وسلم بين أمرين
Ba a taba ba wa Annabi sallama zaɓi cikin abubuwa guda biyu ba
إلا اختار أيسرهما.
sai ya zaɓi mafi sauƙi a cikinsu. In an zo da abu kala biyu, ɗaya mai wahala ɗaya mai sauƙi, sai Annabi ya zaɓi mai sauƙi.
ما لم يكن إثما.
Matuƙar dai wannan abin da aka ba wa manzo Allah zaɓi ba saɓan Allah ba ne. In saɓan Allah ne ya fi kowa kauce masa.
وإن كان إثما الناس منه.
In ko kaji ba, in ko saɓan Allah ne, Annabi ya fi kowa guduwa daga wannan abu.
وأما حياؤه عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam. Kaga kunyar Annabi yana daga cikin tawalu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda yake bai taɓa zagin duniya ba. Ce wai la'ananniyar wannan duniya ko wulakantacciyar wannan duniya, ko bai taɓa yi ba, bai taɓa zagin duniya ba. Har ma Annabi yana cewa la tasubbu duniya wa la tasubbu dahara, kar ku riƙa zagin duniyar nan da kuke ciki, kar kuma ku riƙa zagin zamanin nan naku da kuke ciki. Me yasa? Yace a ai ita duniya da zamanin da kake ciki maɗiyatu a bar hawa ce da Allah ya baka ita, a doranta kake tafiya. Idan ka cozarta ta ko ka aibata ta ko ka la'ance ta, to ai za ta shafe ka wannan la'antar. Yana kan da doki, sai wata rana na Aisha ta ga dokin baya gudu, sai ta dinga dukan dokin tana la'antarsa, wata kaza kaza, tana faɗin baƙaƙen maganganu akai. Sai manzo Allah ya sauko daga kai, ya ka sauko kuma ina kora maka? Yace a to kin gama la'antar ta ko kin gama la'antarsa shi dokin, kuma yanzu ni in hau, to me zan yi da shi? Ai sai abin da kika faɗa ni ma ya shafe ni. Saboda haka bai taɓa zagi ba, bai taɓa la'antar wani abu ba, bai taɓa la'antar duniya ba ko da dabba ba, kuma yana hani daga al'ance su.
Barantana kuma ka dinga la'antar mutum, wani ma 'ya'yansa zai la'anta, wani 'ya'yan maƙotansa, wani 'ya'yan mutane zai dinga la'antar su, yana faɗa musu baƙaƙen maganganu. To wannan yana da ɗabi'an manzo Allah, bai taɓa yi ba, bai taɓa la'antar duniya ba. Jasa ita duniya da ake gani abin hawa ce na mummuni da Allah ya bashi. Duk wani alheri da zai kai kololuwa a wajensa, to a duniyar nan yake samunsa. Hakan duk wani sharri da zai kai kololuwa a duniyar yake samunsa. Saboda haka to ya kula da duniya. Ya kula da duniya. Kada mutum ya ka hamma Annabi sallama yana faɗa wani hadisi, la taqulu khaybatad dahri fa inna ad-dahra fa inna Allah huwa ad-dahr. Kada mutum ya dinga cewa wulakantaccen zamanin nan. Manzo Allah ya ce ai zamani Ubangiji ne zamani. Ai Allah shine damani. Kan mu ce daga zagin zamani. A wani hadisin kuma za sallama yana cewa Allah yana cewa yasubbu banu adama dahara wa ana daharu biyadil layli wan nahar. Dan adam yana zagin duniya, yana zagin zamaninsa. Allah ya ce bayan ko ni ne zamani, bayan ni ne nake riƙe da dare da rana ta sa. Ko me yayi dare da rana? Ai su ne zamanin. Jiya ta wuce muna cikin dare, yau gari ya waye muna cikin safe, an jima gari safiya ta wuce dare yayi. Haka Allah ne ke juya, ba wanda yake da iko a wannan abubuwan guda biyu. In ya zo muku da rana sarmadan, Allah ce waye isa ya ce sai ya kawo dare? In ya bar daren tatar, waye isa ya ce sai an kawo rana? Eh, to ni ne yake tafi da komai kawai. Shine ma'anar rabbul alamin din. Eh, rabbul alamin, mutum yake yayi zagin zamani, wannan zamanin namu ai ya cika kaza. A'a, a dai yi addu'a, a dai yi addu'a a cikin zamani.
وحسبك ما في البخاري.
Ya ishe ka abin da ya zo a cikin littafin Buhari
عن أبي سعيد الخدري
daga hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare shi.
قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أشد حياء من الأزراء.
Sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zamanto shine mafi tsananin kunya daga budurwa wadda take cikin darbukarta, budurwa da take cikin darbukarta.
وقال القاضي عياض.
Alƙali Iyad, Allah ya ƙare dagare shi, ya ce
روي عنه صلى الله عليه وسلم
an rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama
أنه كان من حيائه
yana daga kunyar manzon Allah
لا يثبت بصره في وجه أحد.
baya ƙurawa mutum ido, ƙurri ta kallon mutum Annabi baya yi saboda kunya.
والحياء كما قال عليه الصلاة
Ita kunya kamar yadda manzon sallama yake faɗa bi khairin, in dai kunya ce ba ta zuwa mutum sai da alkhairi.
لا يأتي إلا
Cewa ne ya fiye kunya, to ana nufin ya fiye alkhairi. Eh, yana da alkhairi kenan. Amma yana daga rashin alamar imani mutum ya zama ba shi da kunya. Komai zai iya yi, kowa zai iya takawa, yana to wannan alama ba da kunya kenan.
وهو من الإيمان.
Kuma kunya tana daga cikin imani.
كما رواه البخاري.
Kamar yadda Imam Bukhari ya rawaici hadisi, kunya alhaya'u min al-imani, haya'u shu'batun min al-imani, nau'i ce daga cikin imani. Saboda haka mutum ya zama mai kunya, maza fa kenan, ballanta na mace. Ita kuma mace dama ai ba abin da ake da buƙata ga mace irin a same ta mai kunya. Yana daga kimar mace da darajarta a ce tana da kunya, ba ta iya kallo. Shi yasa da mata ta da ake faɗa, in an ce mata za a baki wani, aga ta sun kui da kai, ta kasa magana, ta da kenan. To ita ce mace, to tana so sai ta sunkui da kai, ko ta yi murmushi ta sunkui da kai ta tashi, to tana buƙata. Saboda kunya ba ta iya gaya babanta wani take so ba, saboda kunya. Idan kuma marainiya ce, sai aka faɗa mata, sai aka ta yi kuka, sai aka ce to sai a yi sauri a tara hawayen. Idan hawayen da ɗumi, to ba ta so, ma'ana tana ganin yanzu dan babanta baya nan za a yi mata kaza. Idan aka ji hawayen da sanyi, to farin ciki ne ya sata wannan kuka, farin ciki ne. Amma zarar kawai a gaya mata za a baki wani, ta yi shiru, to aka ce wannan shine cikar kunya ya mace ta da fa. Yawwa, ta yanzu fa ya ita za ta zo ma ta faɗa, saboda an koya mata a makaranta, an koya mata a fina-finai, an koya mata a kaza cewa ni na gaya babana ga wanda nake so, in dai ba a bani shi ba wallahi sai abin da kaza yi kaza. Wal iyazu billahi, ba matan musulmi ba ce, sai ka ce ba 'ya'yan musulmi ba. Ai ba a san mace da rashin kunya ba. Ai an san mace da kunya, an san mace da kawaici, an san mace da girmamawa ga mutane. Mace da ba za ta iya zuwa gaban ubanta ba, mace Wata daga inda ta fara al'ada ta dinga jin kunyar ubanta kenan, tana tsoron sa haɗu da shi. Bare a ce ga mama ya fara fita a kirjinta, to ta dinga jin kunya kenan kamar ta yi wani mummunan abu. Har tana nan yanzu ba a mata aure ba, bata bar gidan ubanta ba. To na yanzu fa. Da ka mutum a kiyaye kuma a tusa wa yara wannan kunyar, alheri ce gaba ɗayanta. Rasa kunyar da aka yi yasa ɓanna take faruwa da yawa. Ai rashin kunyar ta kai a ce mace tana yawo da namiji. Mu wannan ba al'adan bace sai ka je sabon gari. Ya mace budurwa tana yawo da saurayinta a cikin unguwa, ko ya raka ta siyan wani abu kanti, ko ta raka shi siyan wani abu kaza. Mu ba al'adar mu bace. Eh, ba mu da wannan al'ada. Al'ada ce ta waɗanda ba musulmai ba, kuma sai a cikin sabon gari. To yanzu ƴaƴanmu ne suke yi a cikin gari, a unguwanni gashi nan da shi da ita, har ma yazo unguwar za ta raka shi je so shawarma, za ta raka shi zai so pizza, za ta raka shi goya ta a babur ko ya ɗauke ta a mota a je a dawo, wai a matsayin yar bahaushe musulma. Wannan ba tarbiyyar mu bace ba. Wannan ba tarbiyyar bace. Shi ma namijin ya zo ya ce yana son mace a guri kaza, ai yayi tsararre ya ga uwarsa. Sai da ya je samu wadda suke wasa da ita a cikin yan uwa. In ya je ya same ta sai mata bayani cewa ai abu kaza ne ya taso, abu kaza. Ita kuma ita ta samu babarsa, babarsa ita kuma sai ta gaya babansa. Amma yayi tsarara ya fito ya zo ya ce ga wanda yake so. Namiji fa kenan, namiji fa kenan.
Wannan kuɗi da kuma magana ya samu dangi na gidan irin wani lokacin suke jawo kansu sata. Yanzu mutum yana gida a kwance da matarsa da hijabi iyali sai su ket nan ɗin ta duk a waje ta shigo unguwar cikin siyayya. To ko shi ya fita, ta ga su ɓarayi sun ga cewa ta ja ta rufe.
Sai su haura.
Ko ya kamo hannun ta su gona.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ake. To ka ji ma wai a cin biredi har da sukari. Wai ya to suyan koko kuma ya riko hannun matarsa. Ga talauci ga jahilci. Ko ya to soyan kosai ko waina, wai ya riko hannun matarsa an shigo lungu. Wai wannan talauci ma ya ishe ka. Ga talauci kuma ga jahilci, abin yayi yawa. Yana ganin to wa zai burge? Ba za ka burge wa aka, wallahi ba daidai ba ne. Allah da ta ta'ala da ya faɗa wa karnafi biyu tukunna wala tabarrajina tabarrujal jahiliyatul ula, aka ya ce kar ku riƙa fito a matan da matan suna zama a suraye suna leƙe. To yanzu abin ya wuce haka. Yanzu matan su suke zuwa su yi cefane, su suke zuwa su sai kaya a kanti. Mace fa ba ta jin kunya komai, kamar yadda namiji ke mu'amala haka matan mu suka koma dabbobi. Domin dabbanci ne wannan. A ce wai ka fita ita za ta zo ta yi cefane a unguwa, har ta saba da mai cefane, har ta saba da mai siyan kanti kaza, wai mace fa, matar bahaushe. Wannan dabbanci ne, tozar ta kai ne da mai da kanta baya irin abin da Allah ya mata. Sosai su ma matan dama suna sha'awa. Eh, suna sha'awar a dinga gogayya da su da irin abin da maza suke. Suna sha'awa. Shi yasa sai biyin ta haɗu. Sai biyin ta haɗu. Shi mijin dama bai damu da kishin matarsa ba. Ba kowa ma in ya kalle ta ko ya gani ba. Kuma za sallama yana faɗa la yadkhul jannata da Yusuf. Duk wanda bai san darajar mace ba yana kishin ta yana kare ta, wallahi ba zai shiga aljanna ba, in ji annabi. Da Yusuf shine wanda yake nuna matarsa ma a gaban mutane. Ai ya auri mace mai kyau. Ai ya auri mace mai kyau. Ya kira wa abokai, ta zo ta sa ƙananan kaya, ta matse jiki, duk al'aurata ta fito, yana farin ciki, shi gashi ya auri mace mai kyau. Annabi da zai shiga aljanna. Ai mata ka taka ce ba ta kuma ce. Shi yasa wasu malamai suka kyamaci irin abun nan da aka yi, me yake da suna, hotuna da ake yi tsakanin miji da mata na kalanda. Idan an yi aure sai ka rarraba, wani a ɗakinsa zai ajiye, kuma hoton matarka ne, sai kuma ya sa a ɗakinsa, ko saurayi ne ko wani abu, yana ta kallon matarka yana bacci, da ya farka da ita zai kalla, tun bai ji ta yi ba har ya ji cewa wannan fa matar ta yi, wane ya samu mace, wane kaza, wane kaza. Yasa wasu gaba ɗaya afa haka sun kyamaci wannan abu. So da dai rashin kishi ne da rashin sanin addini da rashin albarka da rashin imani yake janyo mata su koma wulakantattu, su koma rayuwarsu ta jahiliya, cewa mace ba ta da alfarma. Da in ka ga cocilan da daddare ko a ci balbal ko fitilar kwai, to mata ne. In dai kaga a ci balbal ko fitilar kwai ana tafiya, to mata ne a da. Yanzu fa na sai ma sun zo gurin ma wala yadribna bi khumurihinna, in ji Allah, kada sai sun zo suna motsa a warwaro Ko tulluwarsu. A yanzu sai inda suka ga mazan ma za su ɗaga murya. Wata ma ba ma za ta shiga a daidaita sahu sai ta ga da maza a ciki. Wata ba za ta shiga motar haya ba sai ta ga da maza a ciki. Saboda wal iyazu billahi, wannan ba ɗabi'an ba wace ba. Saboda haka dai a kiyaye Allah, kuma yana daga abubuwan da suke janyo fushin Allah, fushin Allah, fushin Allah. Mutum har ya san matar wane ce wannan, ai ina binta naira kaza. Wal iyazu billahi, wal iyazu billahi.
وأما خوفه صلى الله عليه وسلم من ربه جل وعلا فقد قال صلى الله عليه وسلم.
Yana daga khawfuhu, to wato yana daga jin kunyar annabi ko kuma tsoron manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ita kunya wato ainihin wato daraja ce wadda Allah subhanahu wata'ala yake ba wa ɗan adam, kuma abin da ake nema da ɗan adam kenan ya samu kunya. Wato malamai suka raba kunya, suka ce ita kunya tana kaiwa har kaso guda takwas, takan kai kaso kaso har guda takwas. Daga ciki suka ce akwai kunya wadda ake cewa ta haya'ul ƙarami, kunya ta girmamawa da mutuntawa, kamar irin kunyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ba saboda kunyarsa da tawalu'unsa ba wanda zai gayyaci annabi wata walima face sai annabi ya amsa masa. Duk kankantar ka da rashin isarka, in dai ka gayyace shi sosai ya amsa wannan gayyatar ta sallallahu alaihi wasallam. To akwai kuma kunya ta masoyi da masoyi. Mutum yana ƙaunarka, kana son sa, to sai ka riƙa jin nauyinsa a zuciyarka, kada ka yi abin da za ka saba masa, kada ya ganka kana yin wani abin da bai dace da matsayinka ba. To wannan kunya ce tsakanin masoyi da masoyi. Sannan kuma akwai kunya ta ibada, ita ce wadda bawa yake yi tsakaninsa da Allah, kamar shi yanzu Allah ya gan shi yana aikata abu kaza, to wannan ba zai iya ba. Kaga wannan duk nau'i ce na me, na imani. Sannan kuma akwai kunyan mutum ma shi akan kansa, haya'ul mar'i min nafsihi, shine abubuwa na shari'a, cewa shi a matsayinsa ba wai yana duban Allah ba, shi matsayinsa kurum bai cancanci da irin wannan abu kaza ba, sai ya kame kansa, ba za a gan shi a irin wannan ba. Wannan nau'i ne na jin kunya. Kusan zala zai ce ita kunya ba ta zuwa da komai in ba alkhairi ba. Saboda ka koya wa yara, a koya wa 'yan mata, a koya wa matasa jin kunya da jin nauyi da ganin daraja da ganin martaba. Amma yanzu abun ya wuce duk yadda ake tunani. A jin kunya ba kuma a ganin daraja, bare a ga darajar manya a gabansu komai mutum zai iya yi. Wani zai ce ko kanin babansa ne bai isa ba zai iya yin abu a gabansa, wai yana ganin ya burge nan, ko yana ganin ko ana ganin kamar ya sai da imanin nasa dan kunya ta tafi. In ko babu kunya to babu imani. Allah ya kare mu. To da aka to Allah a yi ƙoƙari, a yi lallai ƙoƙari a nuna wa yara kunya da ganin daraja. Yana daga wato tsoron Allah Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga ubangijinsa Allah Tabaraka wa ta'ala.
من ربه فقد قال صلى الله عليه وسلم:
Haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wallahi na fi ku jin tsoron Allah,
أنا أتقاكم لله وأشدكم له خشية.
kuma na fi ku tsananin kaucewa Ubangiji. Eh, duk sanda wani abu ya taho na tsoro, to na fi ku jin tsoro a wajen Allah.
وقال عليه الصلاة:
Annabi sallama yake faɗa,
إني لأعلمكم بالله
na rantse muku da Allah na fi ku sanin Ubangiji,
وأشدكم له خشية.
kuma wallahi na fi ku tsananin tsoron Allah. Sanin Allah ne yasa ni tsoron Allah, to na fi ku sanin Allah, shi yasa na fi ku jin tsoron Allah.
رواه البخاري.
Bukhari ya rawaito wannan hadisin.
وروى أيضا قوله عليه الصلاة والسلام:
Haka nan Buhari ya rawaito faɗin nan na Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
لو تعلمون ما أعلم
Annabi ya ce wallahi da kun san abin da na sani game da Ubangiji, da kun yi dariya ‘yar ƙanƙanuwa, da kun yi kuka mai tsananin yawa, da kun ga yadda ake kuka, da kun yi kuka mai yawa, da kun san yadda na san Ubangiji.
لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. وكان صلى الله عليه وسلم.
To amma rashin sanin Allah ne ya sa mutum yake ta abin da ya ga dama. Eh, shi yasa aka gaya maka yana daga ɗabi'ar manzo Allah cewa wato wani lokaci Annabi sallama damuwarsa tana rinjaye farin cikinsa saboda sanin Ubangiji.
وكان صلى الله عليه وسلم
Annabi sallama ya kasance yana yin sallah da daddare, amma ana jin motsi a cikin cikinsa, a ƙirjinsa,
يصلي ولجوفه أزير كأزير المرجل
kamar motsin tukunya idan ana talge, irin yadda ake dafa tuwo Yana wannan zaɓaɓɓaka bulbul bulbul yana yi akan wuta. To in annabi yana sallah haka Aisha da sauran mataye suke jiyo wannan numfarfashi a cikin zuciyar annabi.
من البكاء.
Saboda kukan da annabi yake yi.
رواه النسائي.
Tsoron Allah, in ya zo aya da take bayani akan tsoron Allah ko wata azaba, in annabi ya dinga kuka, ta ce har sai mun ji tausayin annabi. Haka manzo Allah yake, gari ya waye sai gari ya ɗauko wayewa, raka'a biyu annabi yayi tahajjudi da ita. Daga farkon dare aka yi isha'i aka shiga gida, in yi raka'a biyu ya ce assalamu alaikum, to asuba za a tayar. Raka'a biyu saboda tsoron Allah, kuma ana kuka. Tsayuwar da yayi in ya ruku'u sai yayi kwatankwacin wannan tsayuwar. In yayi minti 40 a tsaye yana karatu, to in ya ruku'u sai yayi minti 40 yana yi. In ya dago daga ruku'u, tsayuwar da zai kafin ya tafi sujada sai yayi minti 40 yana yi. In yayi sujada sai yayi minti 40 a sujada ta farko. In ya dago daga sujadan nan sai yayi minti 40 a zaune yana tasbihi. In ya koma sujada sai yayi minti 40 yana tasbihi. In ya dago ya miƙe tsaye sai ya ƙara minti 40 a tsaye. A haka zai idar da sallar tasa shi kaɗai. Sai kaga kafafun tana kumbura saboda tsayuwa. Shine kafarsa take kumbura, take kumbura saboda tsayuwa. Kai kuwa yanzu ko cin ruwa ka gani a kafa hankalinka ya tashi, baka da lafiya, baka jin daɗi. To shi kafa ce take kumbura saboda tsayuwar Allah da tsoron Allah. Bisa na fi ku tsoron Allah, da kun san abin da na sani na Allah, da kun yi dariya ya kaɗan, da kun yi kuka girsheken kuka saboda abin da na sani tsakanina da Allah.
والمرجل.
Mirjalu.
القدر.
Alƙidir ita ce tukunya.
وأزيرها.
Aziruha.
غليانها.
Galiyanuha shine zababbakarta.
وأما ما روي عن شجاعته.
Amma abin da aka rawaito daga ƙarfin ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanzu yaushe rabon da mutum kawai ya tuna Allah, ya tuno rayuwarsa daga balagarsa, wa'annan manya-manyan laifuka ne yayi wa Allah da yake tunanin Allah subhanahu wata'ala da zai tutse shi zai iya amsawa ba. Kawai ka zauna kana tunanin irin wa'annan, ka ji ka fashe da kuka, yaushe kai za ka yi haka? Kullum kai kawai burinka ka ji daɗi ka hole, amma ba ka tuna abin da kake wa Allah ba. Bayan kuma Allah ya faɗa maka duk abin da kuke aikatawa akwai shi a rubuce a wajenmu. Na wakkala maka ma mala'ika guda biyu, ɗaya na dama ɗaya na hagu, duk abin da kake suna rubutawa, kuma za su zo maka da shi, kuma za su baka labarin sa a nan gaba. Za a baka labarin wannan abin da kake, wal iyazu billahi. So da aka mutum ya kiyaye Allah kuma ya saka tsoron Allah a cikin zuciyarsa, sannan ya hangi rayuwa.
وأما ما روي عن شجاعته.
Haka nan abin da aka rawaito daga ainihin ƙarfin ran Annabi sallallahu alaihi wasallama da sadaukantaka ta sa.
وقوته.
Da ƙarfin Annabi.
ونجدته.
Da ainihin kai ɗauki na manzan Allah.
وعن أنس رضي الله عنه.
An karɓo hadisi daga Sayyidina Anasu, Allah ya ƙare da gare shi.
قال.
Anas ya ce,
كان النبي صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance mafi kyawun mutane, mafi alherin mutane, mafi sadaukantakar mutane.
أحسن الناس. وأجود الناس. وأشجع الناس. لقد فزع.
Ahlul Madinati lailatan, wani dare an taɓa samun wani razani a garin Madina.
فانطلق ناس.
Sai mutane suka tafi inda wannan sautin ya taso.
قبل الصوت. فتلقاهم.
Rasulullah raji'an qad sabaqahum ila sauti, suna zuwa sai suka karanta manzo Allah har ya dawo ya ji ya gano me ya faru. Su kwanan sai da aka yi gangan ko ana jiran wane ya fito, ina baddewa ne, ina baddewa ne, ko hari aka kawo mana. Sai da aka yi ayari an tafi, sai aka same shi akan dokinsa, daga shi sai linzami a dokin nasa, ko mashin kuɗi babu, har ya je ya kai ɗaukin ya dawo.
واستبرأ الخبر.
Manzo Allah ya ba su labari akan wato ainihin ya binciki wannan labarin me ya faru, har ya kashe wutar an gama kafin su karasu.
على فرس لأبي طلحة.
Ya hau wani doki na Abi Talhata oriyan, wanda yake ba komai a jikinsa bandalin zami.
والسيف في عنقه.
Ga takobi a wuyan Annabi sallama ya rataya ta, ya tafi shi kada bai nemi taimakon kowa ba saboda jarumta da sadaukantaka.
وهو يقول.
Annabi ya dawo yana cewa da su lan tura'u, kan ku firgita, kwantar da hankalinku an gama, ko kwantar da hankalinku an gama, kowa ya je kwantar da hankalinsa.
رواه البخاري.
Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi.
وفي رواية له.
A wata ruwaya ta Buhari,
أن أهل المدينة فزعوا.
haƙiƙa mutanen Madina wata rana sun ji tsoro sun firgice.
فركبوا.
Sai Annabi sallama ya hau wani doki na Abi Dalha.
كان يقعف أو فيه قطعة.
Wanda akwai linzami a jikin wannan doki.
فلما رجع
Da manzala sallama ya dawo, sai ya ce:
قال: وجدنا فرسكم هذا
Baharan, na samu wannan dokin naku wallahi kamar kogi yake wajen gudu. Dokin da yake kitsafin ba gudu, baya iya tafiya, yana da cizara, baya gudu, amma manzo Allah yana hawansa sai dokin ya canja ya zama kuma lafiyayyen doki.
فكان بعد
La yujara, tun daga ran da annabi ya hau sai ya zama dokin ba a tsere da shi. In dai zaka yi tsere da shi, albarka annabi ya hau sai ya tsere muku.
يقال قطف الفرس في مشيه.
Ana cewa kadafal farasu fi mashihi.
إذا تضايق.
Idan ya kasa tafiya sai a ce kadafal farasu, doki ya kasa tafiya.
والبحر جري جري.
Baharu Aljariyu shine gudu.
وقال ابن عمر:
Abdullahi dan Umar yake cewa:
ما رأيت أشجع ولا أنجد من رسول الله.
Ni ban taɓa ganin gwarzo mai kai ɗauki kamar annabi ba.
وذكر ابن إسحاق
Ibn Ishaq sahibul Magazi ya ambata a cikin littafin nan nasa al-Magazi da waninsa
في كتابه وغيره أنه كان بمكة رجل شديد القوة
A Maka akwai wani mutum mai tsananin ƙarfi wanda ya gwane, ya iya kokawa, gwanin kokawa ne shi.
يحسن الصراع. وكان الناس يأتونه
Mutane suna zuwa masa daga ƙasashe ƙasashe lil musara'ati, dan ai kokawa da shi, ai dambe.
فيسرعه.
Amma duk wanda suka kafsa da shi sai annabi ya ka da shi, sai wannan mutumin ya ka da shi.
وبينما هو ذات يوم
Fi sha'abin min sha'abi Makkata, wata rana wannan mutum ana ce masa Abu Rukana yana wani kwazazzabe daga cikin kwazazzaban garin Makka.
إذ لقيه رسول الله
Sai ko suka yi arba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
قال له:
Sai annabi ya ce da shi: Ya Rukanatu, kai Rukana, yanzu ba za ka ji tsoron Allah ba?
لا تتق الله وتقبل ما أدعوك إليه؟
Ba za ka yadda ka karɓi wannan abin da na zo ma da shi na addini ba? Ba ka ji tsoron Allah ba ne, Rukanatu?
فقال له ركانة:
Sai Rukanatu ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallama: To akwai wani mai shaida da zai maka shaida akan haka?
هل من شاهد على شركك؟ قال: أرأيت إن سرأتك؟
Sai ya ce: A tu'minu billahi wa rasulihi? Yanzu Rukanatu, idan na kayar da kai, na ɗaga ka na nuna wa sama na ka da kai, za ka yi ni annabin Allah ne? Ka yadda ko za ka iya yadda ba? Sai Rukanatu ya ce: Wallahi in dai ka kada ni na yadda. Saboda shi a tarihinsa ba a taɓa ka da shi ba. Hogan ne ko Warriors ne, ba a taɓa ka da shi ba. Saboda haka in dai ka kada ni Muhammadu, na yadda kai annabi ne.
فقال له: تهيأ.
Sai annabi ya ce da shi: To shirya don mi kokawa ni da kai.
قال: تهيأت.
Rukanat ya ce: To na shirya ya ma'aikin Allah.
فدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Fa hazahu, sai manzo sallama ya kusace inda yake, ce ka shirya? Yace na shirya. Sai manzo Allah ya tunkare shi.
فأخذه.
Manzo Allah sallama ya danke shi.
ثم سرعه.
Sai manzo Allah ya kada shi a ƙasa.
فتعجب ركانة.
Sai Rukanat yake mamaki, yaya shi da ba a taɓa kai ƙeyarsa ƙasa ba kuma shine wani zai kashe shi, zai kada shi, ba a taɓa ba.
ثم سأله الإقالة.
Sai ya ce: Ya Rasulullahi, banda wannan, a ajiye ta, a ajiye, banda wannan.
والعودة.
A dawo a sake wata, wannan ka kama ni ba tare da na shirya ba.
ففعل به ثانيا.
Sai manzo sallama ya ce sake tashi, shirya. Ya sake tashi ya shirya, kankace mai wannan ana haɗa jiki, annabi ya ɗaga ya wulwula, sai ya ajiye shi a ƙasa. Ya ce: A ya Rasulullahi, banda wannan, gaskiya ba shiryawa ne ba, bara in gyara dai. Ya taɓe ya shirya, ka shirya, na shirya. Manzo sallama ya ɗaga shi ya jefar da shi a ƙasa. Wa salisan, shine hassa uku.
فوقف ركانة متعجبا.
Sai ko Rukanatu ya faɗi yana mamaki, kai anya wannan abun koya yake?
وقال: إن شأنك لعجيب.
Ya ce: Wallahi lamarinka akwai ban mamaki a ciki. Ba a taɓa samun macen da uwa ta haifa a ce ya abin nan ɗina ya kada ni ƙasa ba, ba a taɓa ba. Amma yau ga kai mun kayi uku, ai kafi ƙarfi na. Eh, ko yan bal in aka ci ɗaya za a ce ai gwada ƙarfi akai, ko sa'a ce, amma an ci ka uku ba ko ɗaya, ai an fi ƙarfin ka.
رواه الحاكم.
Imam Hakim ya rawaici wannan hadisin a Mustadrak nasa.
عن أبي جعفر.
Daga Abi Jafarin Muhammad bin Rukanat al-Musari'u, shi sunansa ma kenan dan dambe.
محمد بن وقد سارع صلى الله عليه وسلم
Jama'atan gaira rukanatin, da yawa annabi sallama yayi kokawa da waɗansu, kuma manzo sallama ya ka da su ba ɗaya ba ba biyu ba.
منهم أبو الأسود.
Daga cikin sa akwai Abul Aswad al-Jumahi, shi ma gwanin damba ne.
كما قاله السهيلي.
Kamar yadda Imam Suhaili ya faɗa.
ورواه البيهقي.
Bayhaqi ya rawaito.
وكان شديدا.
Manzo Allah sallama ya kasance mai tsanani, shi ya kasance mai tsanani ne shi Abul Aswad ɗin nan.
بلغ من شدته
Ya kai tsanani a matsayin ƙarfinsa.
أنه كان يقف على جلد البقرة.
Shi Abul Aswadul Jumahi, saboda ƙarfin da Allah ya bashi, yakan sa a feɗe masa saniya. Idan aka feɗe saniyar, ƙirgin saniyar sai ya ajiye shi a ƙasa. Idan aka ajiye shi a ƙasa, sai ya hau kan ƙirgin, sai ya zauna, sai a hau, sai ya taka da ƙafarsa, sai ya ce da mutane mai su zo su ja wannan ƙirgin. In suka motsa shi daga kan ƙirgin, ya yadda an cinye shi. Abul Aswadul Jumahi, saboda ƙarfin da yake da shi, ya ce in sun isa su zo. Wai jazabu a tsarafahu, sai ya ce a ja gefen wannan abin nan ɗin nasa, wato gefen wannan fatar ƙirgin.
عشرة.
Mutum 10 zai ce su kama a kewaye shi, to kowa ya ja, an cinye. Ya kirawo Annabi sallama da niyyar a zo a yi wato ainihin dambe.
وقال
Sai annabi, sai ya ce da annabi, in dai ka ka da ni, amantu bika, to zan imani da kai.
إن قرأتني
So da shi ma ba taɓa ka da shi ba. Mutane 10 ne suke haɗuwa su ja kirgi fa, a feɗe saniya, ka hau kan kirgin da jinin da ruwan, a ce ba a motsa ka ba. To me ya faru?
فسرعه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ai ko manzo sallama kan kace me wannan kamar su yi kamfo daga ya ga ya doka shi, eh gashi nan.
فلم يؤمن.
Amma duk da haka bai imani da Allah ba. Ya ce shi gaskiya gaskiya abin nan ɗaya bai yadda da shi ba, amma bai imani ba.
وفي البخاري
A ruwayar Buhari kuwa, hadisin Bara'u dan Azibin.
حديث البراء. وسأله رجل
Min Kaisin, wani mutum ya tambaye shi daga Banu Kaisin.
أفررتم
An Rasulillahi yawma Hunainin, wai kun gudu da ga manzo Allah sallama ranar da aka yaƙin Hunainu kuwa? Da gaske ne kun gudu ranar Hunainu?
فقال لكن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يفر.
Sai ya ce, Wallahi annabi bai gudu ba, mu dai mun gudu gaskiya ne, amma annabi ba matsoraci ba ne, bai gudu ba.
كان هوازن رماة.
Su mutanen Banu Hawazin mayaka ne, sun iya harbi da kibiya.
وإنا لما حملنا عليهم
Da muka yi musu ɗauki, muka kai ɗauki gare su,
انكشفوا.
sai suka tarwatse.
فأكبنا على المغانم.
Sai muka kifu akan ganimomi, muna ɗaukar ganima, mun ɗauka, yaƙi ya ƙare.
فاستقبلنا.
Sai suka juyo mana da harbi da mashi da kibiya.
وفرت الأعراب.
Muta larabawan ƙauye aka tarwatse ku, aka gudu kamar an tsinka sharbi.
ومن تعلم من الناس.
Wanda ma za ka faɗa su wane da wane da wane duk sun gudu, shine wanta alamu, duk sun gudu sun tsaire.
ولقد رأيت النبي صلى
Amma ni Barra'u na ga annabi a lokacin yana karin alfadararsa bai za a fara.
على بقرته وإن أبا سفيان
Abu Sufyan bin al-Harisi yana riƙe masa linzaminta, yana jan takar annabi ya dinga mata kaimi, yana jan linzami. Kaga aka riƙe linzami ana bayar da shi ai dan kake gudu ne. Shi kuma annabi yana dada su kwanata, yana tunkarar abokan gaban, har ma yana cewa, La kazib, annabi na Abdul Muttalib, a gaya musu ni ne annabi ba ƙarya, ni ne dan Abdul Muttalib, ni kuke nema, to gani.
أنا النبي.
Sadaukin sadaukai, jarumin jarumai.
وهذا في غاية ما يكون من الشجاعة.
Aiko wannan shine ƙarshen ƙarshen wato ainihin sadaukantaka da jarumtaka. Ana neman ka kana cewa gani. Eh, wa kuke nema ne? Gani nan. Kaga mutum da makamai da bindigogi an zo, wai ina wane? Mutane a shiru, ana jin tsoron ka a nuna ka. Kai wai wa kuke nema ne? Wa ce gani nan. Ai ƙarshen sadaukantaka kenan.
لأنه في مثل هذا اليوم
Domin a irin wannan ranar, a cikin tsananin yaƙi,
في حومة الوغى، وقد انكشف عنه،
kowa ya tarwatse ya bar shi a filin daga.
ومع هذا
Amma tare da haka Allah ya ƙare da gare shi, in huwa ma haza yana kan alfadararsa,
على بغلة ليست بسريعة الجري،
ba tare da mai gudu ce ba ita,
ولا تسلح لكر،
ko bata dace a fita yaƙi da ita ba, bata dace a yi ɗan tsere da ita ba, bata dace a fita yaƙi da ita ba.
ولا فر، ولا هرب، وهو مع ذلك
Amma shi a lokacin alfadarar ya hau, don ka gane in kana hawa doki ko to neman gudu kake ko jaki, to shi alfadari ba haka yake ba. So da haka manzo sallama yana hawa alfadari don ya nuna bajinta da sadaukantakarsa.
وهو مع ذلك يركضها.
Wannan babu kyau abin da kai, mutum yana bacci ka ɗauke shi a hoto ka goge shi, babu kyau, ba ɗabi'ar ma'aikin Allah ba ce. In kai kuma ka daina mutane bacci, kullum ka zo sai kai bacci, abokanka suna taimawa wasa ne, suna ta zindanka, gashi har gashi yana ma hoto kana bacci, ba daidai ba ne ba. Wannan ba ɗabi'a ce ta ma'aikin Allah ba. Domin kai haka kana so ka nuna a yi masa dariya, ko kana so ka nuna wani abu kenan a game da shi mara kyau, ba daidai ba ne ba. Shi bacci ai tsaraici ne, shi yasa ba a san sa ma a yi shi a cikin mutane. Na'am.
وهو مع ذلك يركضها
Amma tare da haka annabi yana zunkuɗarta e zuwa inda abokan gaba suke,
إلى وجوههم، وينوه باسمه،
kuma yana shela da sunansa, man laisa ya rufa, don wanda ma bai san shi bai san shi, shine dan Abdullahi, shine Muhammadu dan Abdullahi da suke nema.
ليعرفه صلوات الله.
Tsiran Allah da aminci ya tabbata a gare shi.
وفي حديث
Ya zo a cikin hadisin Barra'u dai,
كنا إذا
idza hamara al-ba'su, ya ce idan yaƙi yayi yaƙi,
اتقينا برسول الله صلى الله عليه وسلم،
to muna fakewa ne da manzo Allah. In gumu tai gumu, to gun annabi ake zuwa a fake. Ashe ana zuwa akai a nemi ɗauki wajen manzo Allah, ashe ana fakewa a wajen sayyidina Rasulullahi.
وأما سخاؤه
Sallallahu alaihi wasallama. To sai mu tashi nan, wato alherin annabi da baiwar manzo Allah da kyautan manzon Allah. Allah ba mu albarka annabi. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na'am.
بسم الله الرحمن.
To bismillahir rahmanir rahim.
وكان عرقه صلى الله عليه وسلم في وجهه.
Gumin annabi sallallahu alaihi wasallama, in manzo Allah ya gumi, gumin yana tsatsafowa a fuska tasa ko goshinsa, sai gumin ya zamanto kai ka ce lu'ulu'u ne saboda haske.
اللؤلؤ، أطيب من المسك.
Kuma gumin annabi ya fi turaren almiski kanshi.
وأما شعره
Amma gashin manzan Allah
فقد كان رجلا
sha'ari, manzan salama ya kasance mai tajajjen gashi ne, gashinsa kullum a caje yake, kuma mai kyau a cajajjen gashin.
حسنه، ليس بالسبط.
Manzo Allah ba mai wato ainihin yalolo ba ne a gashinsa, irin gashin Fulani mai yalolo wanda kamar gashin jinjiraye, shine sabudu, kamar gashin jinjiri.
ولا الجعد.
Ba mai karangiyar gashi ba ne, irin za ga kai yana yin guyin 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 kai kamar kiyashi, to ba irin wannan ne gashin kan annabi ba.
وكان إذا مشطه
Bil mishdi, idan annabi yana taje kansa da mataji,
يأتي كأنه
habukin ramali, wato yana taje kan kai ka ce wani abin nan ne ake ce masa habukin ramali, kamar yashin ruwa, irin a zuba ruwa akan yashi za ga wannan abin yayi irin kamar gare gare haka, to irin wannan haka zaka ringa ganin gashin kan manzon Allah.
وقيل كان شعره يضرب منكبيه.
Wata ruwayar aka ce Wani lokacin gashin kan annabi yana zubowa har kafaɗarsa sallallahu alaihi wasallam.
وأكثر الرواية أنه كان إلى
Mafi yawancin ruwayoyi shahamatu uzunaihi, wani lokacin gashin kan annabi yana zuwa har fatan kunnen manzon Allah. Wani lokacin kuma in ya aske shine zuwa fatan kunnensa, in ya sake shi bai aske ba har kafaɗarsa yake zubo masa.
وربما جعله غدائر أربعة.
Wani lokacin annabi yakan tufke kansa gida huɗu, sai ya yi kalba gida huɗu, ya tufke nan, ya tufke nan, ya tufke nan, ya tufke nan.
تخرج كل أذن من بين كبيرة
Gadira ta yi, sai ya fito da kowanne ɓangare daga cikin wannan tulluwar, daga kowane ɓangare nasa.
وربما جعل شعره
Ala uzunaihi, wani lokacin kuwa sai ya saki gashin a kunnensa.
فتبدو
Sawalifuhu talala'u, sai manzo Allah in ya saki gashin tojen kunne sai a ga gefen gezan gashin yana yin kyalli kyalli kamar lu'ulu'u haka a jiki, haka zaka dinga ganin kamar wani abu mai haske kamar lu'ulu'u haka gashin kan annabi yake sallallahu alaihi wasallama.
وكان شيبه في الرأس
Ga furfura da ta fito a gashin kan manzo Allah ta kasance da gemun manzo Allah Guda 17 ce, bata ƙara da 17 ba.
واللحية 17.
Daga kan annabi zuwa gemunsa furfurarsa bata huce 17 ba.
وكان صلى الله عليه وسلم
A sanan nasu wajahan, manzo Allah ya fi kowa kyan fuska.
وأنورهم.
Ya fi kowa haske a fuskar.
لم يصفه
Wasifun, ba wanda zai siffanta annabi
إلا شبهه بالقمر ليلة البدر.
sai ya ce annabi yana da haske kai ka ce wata ne daren 15. In dai zai siffanta manzo Allah sai ya ce annabi yana da haske kamar wata ran daren 15.
وكان يرى رداه وغضبه
Ana gane yaddar annabi da abu ko fushin annabi da abu a fuskar manzo Allah.
في وجهه
Kana batawa zaka gani, ana kyautatawa za a gani.
لصفاء بشرته.
Saboda tsantsan kyawun fuskar manzon Allah, fatarsa da abu ya same shi ake ganewa.
وكانوا يقولون هو كما وصفه صاحبه
Sahabbai suna cewa Abubakar Siddiqu yana daga irin abin da Abubakar Siddiqu ya siffanta manzo Allah da shi. Ga baitin da yawa manzo Allah, kai ka ce Abubakar baya waƙa. Aminun Mustafa lil khairi yad'u ka daw'il badr zayalahu zalamu. Haka ya faɗa manzo Allah. Aminu, amintaccen Allah ne, Mustafa, zababben Allah, ya da'u lil khairi, yana kira ne zuwa ga alkhairi, wato zayalahu zalamu, idan duhu ya tafke yana gusar da duhu, ka dau'il badari, kai ka ce hasken wata, kai ka ce hasken wata.
وكان صلى الله عليه وسلم
Annabi sallama ya kasance mai yalwar goshi ne,
واسع الجبهة جد الحاجبين
zajjala hajibaini, mai cikakkiyar gashin gira, mai cikakken gashin gira mai kaurinsu.
سابقهما وكان أبلج
Annabi sallama ablaja ne, wato yana da rabewa tsakanin wannan girar da wannan gira.
ما بين الحاجبين
To nan gurin akwai wani gashi siriri da ya to ya haɗi da nan gurin, wani kuma wannan gashin ya biyo ta ƙasan jijiya, ƙasan jijiya ce ta sa Muhammadu a gurin.
كأنما بينهما
Fiddatul mukhlasati, kai ka ce azurfa ce wannan gurin nan tsakiyar goshin, to kai ka ce wata tatacce azurfa ce aka manna wa annabi ita. Kawai da ka gan shi ka gane Muhammadu ne, saboda ka da sunansa a jikinsa.
وكانت عيناه نجلاوين.
Aja ajahuma, idanun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta kasance lajlawaini ada ajahuma, wato ita ba fara bace kal kamar idan mata. A'a, akwai jaja-jaja a nuna idan sadaukai a cikinta. Sannan kuma gashi kuma a da ajahuma mai tsananin ƙwaranyar ido, yana da manya-manyan idanuwa sallallahu alaihi wasallama, ga yalwa a cikin ida, sannan ga fari a ida, sannan kuma ga ja a gefen idan da ka kalla ka ga idan gwarzo. Amma ka kalli idan mutum ka gan shi fari kal, ai idan mace kenan, ya sha baccinsa ya more. Amma kalli idan mutum kasancewa da jiya an yi dare, jiya an bi dare, an yi kaza, an yi kaza, to idan maza kenan. Na ga mutum idansa ƙirr ya ce idan mace, nan ai rago kenan.
وكان في عينيه
Tamzuju min hubratin, ka gani gashi dai yana da haske a idan nasa, farin idan gashi akwai haske, amma jaja jaja ya ratsa a cikin idan, ga farin kal a ciki, sannan kuma ga jaja jaja, yadda za gane wannan idan baya bacci. Ko kai yanzu in ka zauna baka yi bacci ba, in ka zaga idan kai na muci muci ko ido yayi ja saboda bacci, to haka idan annabi yake. Ga kuma yawan kuka da ake yi.
وكان أهدب الأجفان.
Sannan kuma gashi mai yawan gashin gefen idanu, wannan makiftan gashin makiftan suna nan da yawa, sun yi da yawa a fuskan manzo Allah, idan annabi.
حتى تكاد تلتبس
Min kasratiha, har ta saman tana haɗewa da ta ƙasan, tana haɗewa da na ƙasan.
وكان أقنى
Irnaini, manzo sallama mai tsawon karan hanci ne.
أي مستوي
Anfi, ai madaidaicin hanci ne sallallahu alaihi wasallama.
وكان مفلج الأسنان.
Kuma yana da mararraban haƙora, haƙoransa ba a haɗe suke wani yana jikin wani ba, a mufalliju, wannan bai haɗu da wannan ba, kuma ba wata tazara ce a tsakaninsu ba.
أي متفرقها.
Kaji ba, ai yana da mararraban haƙora, ba irin mai haƙora ne wani ya hau kan wani, wani ya totsuna, wani ya fito ta ƙasa. A'a, haƙoran a jere suke, a jejjere suke, ya ɗan tsatsarma gefe gefe, ta nan in yana magana ne haske yake fitowa.
وكان إذا افتر ذلك
Annabi idan ya zamo to yana ya buɗe baki zai murmushi ko zai dariya,
افتر عن مثل سنة البرق.
sai ya yi magana sai kaga haske yana fitowa kamar walƙiya ta bakinsa.
إذا تلعلع.
Sai ya dinga yin haske.
وكان من
A sani ibadillahi shafataini, kuma wallahi annabi ya fi kowa kyan leɓe. Leɓen annabi ya fi na kowa. Wani za ga yana da tudun leɓe, wani za ga yana ɗan ƙanƙanin leɓe, wani leɓen na sama ya yi tororo, wani na ƙasan ya koma, wani na ƙasan ya turo, na saman ya koma. A'a, shi nasa a jere suke, tsarin Allah. Ya fi kowa kyan leɓe.
وألطفهم
Kuma ya fi kowa laushin leɓe, ya fi kowa laushin leɓe. In zai magana yana yin magana ne daga baki ɗaya laɓa, sallallahu alaihi wasallama. Sannan hata mafammen, sannan mai kewayayyen baki. Yake ba kaga yadda ya kumbura, annabi ba haka yake ba, mai sauƙin kumatu ne. Saltahuma, wato mai taushin su, shi ba za ka ce masa mai kumburarre ba, ko ba za ka ce mai lo'awa ne a kumatunsa ba. Za ka mutu sai ganin ɗinsa ya lo'a ko, to ba haka yake wa shi annabi.
ليس بالطويل
Wajahi, manzo Allah ba mai doguwar fuska ba ne, ba mai siririyar fuska ba ne. A ce kaga wani mai siririyar fuska, ko ganta a tsaye a haka, ko ganta ta yi tsawo a haka, shi ba haka yake ba. Mudawwiral wajahi, fuskar a kewaye take.
ولا المكلثم.
Walal mukalsami, mai kalam kalam haka a jiki, wanda fuskar nan ta dan boka ɗaya ganin haka nan ya dan karkace haka ko a'a, shi fuska a tsaye take kyam, sallallahu alaihi wasallam.
كاللحية.
Ga cikar gemu a cikinta.
وكان
Ya afili ya tahu, yana gyara gemunsa, yana taje ta, wa ya kuzu min sharibihi, yana aske gashin bakinsa, amma yana gyara gemunsa, amma kuma yana aske gashin bakinsa.
وكان أحسن عباد الله عنقا.
Sallallahu alaihi wasallama. To sai mu tashi, yafi kowa kyan wuya. Wuyan wajidu rasulullahi yushbihu dumyatan idza farraqa al-ash'ara yabdu wa yalmau. Haka Maulana Mushi Ibrahim ya faɗa. Allah ya ƙara mana san annabi, ƙara mana ganin girman manzo Allah, Allah cika zuciyarmu da shauƙin annabi. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.